Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Firaministan Isra'ila na fuskantar gagarumar adawa daga wasu mukarrabansa game da ɓangarorin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. An kuɓutar da wasu mutum bakwai masu haƙar ma'adanai a Afirka ta Kudu bayan shafe makonni makale a ƙarƙashin ƙasa. Hukumar Gidaya ta Najeriya ta mayar da martani kan zargin da jam'iyyun hamayya suka yi cewa an karkatar da kuɗaɗen da aka ware na ƙidaya jama'ar ƙasar wajen gudanar da babban zaɓen 2023.
Maganan 'yan siyasa ne, kayan da muka saya suna jihohi a bankin Central Bank. Kafin a daga ranar census nan, duk abin da ma'aikatan census suke buƙata an ajiye su a karamar hukumar na kowane jiha.
Hukumomi a Borno da ke arewacin Najeriya sun tabbatar da wani hari da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun kai jihar, inda suka kashe manoma kusan 40. To muna kuma tafa da rahoto kan tsige shugaban majalisar dokokin jihar Legas, amma sai bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na fuskantar adawa kan sharaɗan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza daga wasu mukarrabai da majalisar ministocinsa. Sai dai har yanzu akwai kyakkyawan fata a cimma nasara. Akwai mambobin majalisarsa 10, ciki har da 'ya'yan jam'iyyar Netanyahu, da suke aika masu da ko in ce da suka aike masa da wasikar nuna adawa da sharaɗan yarjejeniyar. Wakilin BBC ya ce mun ji a cikin daren jiya cewa Prime Minister Benjamin Netanyahu ya gana da wasu daga cikin majalisar ministocin nasa, musamman masu nuna adawa, domin cimma daidaito. A wani ɓangare kuma, sojojin Isra'ila sun sanar da mutuwar dakarun su biyar a arewacin Gaza. Ita kuma ma'aikatar lafiyar Hamas na cewa an kashe Falasɗinawa 21 a yau Litinin. Mutum biyar sun kasance 'yan gida ɗaya. Rahotanni daga jihar Borno a Najeriya na cewa wasu mayaka da ake zargin wani ɓangare ne na IS sun kashe kusan manoma 40 a wani ƙazaman hari. Sannan akwai wasu rahotanni na daban da ke cewa adadin na iya zarta 100. Wani jami'in gwamnati kuma ya ce mayaƙan da ke ko in ce da ake alakantawa da IS ne suka kaddamar da harin kan manoma a Dumba. A 'yan kwanakin nan ana yawaita samun hare-hare da mayaka masu kaifin kishin Islama ke kaiwa yankunan da ke kusa da yankin tafkin Chadi. Birnin da gwamnatin Sudan ke gudanar da harkoki ya kasance cikin duhu sakamakon harin da wani jirgi mara matuki ya kai katafaren madatsar ruwan samar da lantarki.
The Sudanese army said the drone attack
Wakilin BBC ya ce sojojin Sudan sun ce mayaƙan RSF ne suka kai harin da jirgin kan madatsar ruwa ta mai ruwa. Sojojin gwamnatin Sudan na rayuwa ne a yankin Port Sudan da ke kan tekun Baharin Maliya tun farkon kaddamar da yaƙin ƙasar kusan shekara 2. Sannan sauran sassan Sudan ɗin da ke hannun dakaran gwamnati sun shiga yanayi na duhu. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An ceto mutane bakwai daga ƙarƙashin ƙasa bayan shafe kusan wata 2 a makale sakamakon ruftawar wata mahaƙar ma'adinai a Afirka ta Kudu. Su ne rukuni na farko da aka ceto a aikin ceton ɗaruruwan mahaƙan ma'adinai ta haramtacciyar hanya da suka rubuta a Stilfontein. A watan Nuwamba, 'yan sanda suka ce za su kama mutanen da zaran an ceto su. Wata ƙungiyar ma'aikata ta fitar da wani hoton bidiyo da ke nuna mutanen cikin yanayi na galabaita makale a ƙarƙashin ƙasa. Suna roƙon abinci da kuma bayyana cewa akwai wasu a cikinsu 96 da suka mutu. BBC dai bata iya tabbatar da sahihancin wannan bidiyon ba. Kusan dukkanin makarantun sun koma a sassan wato Los Angeles bayan shafe kusan mako guda ana zaman gida sakamakon gobarar daji. Har yanzu dai makarantu bakwai cikin 13 sun kasance rufe. Akwai kuma huɗu da gobarar ta lalata. Masu kashe gobarar na aiki tukuru da ɗaukar matakan kiyaye sake ruruwar wutar.
Obviously, we have the resources here.
Shugaban hukumar kashe gobara Chad Augustine kenan yake cewa gaskiya muna da duk abin da muke buƙata kuma za mu ci gaba da nasara wajen shawo kan wannan wutar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaishe ki Umaima Sani Abdulmumin.
To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, an ceto wasu mutum bakwai da suka shafe sama da wata 2 makale a wata mahaƙar ma'adinai a Afirka ta Kudu. Su ne kashin farko na mutanen da aka fara kubutarwa bayan ƙaddamar da aikin agaji don kuɓutar da ɗaruruwan masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da suka makale a ƙarƙashin ƙasa. Wata ƙungiyar ma'aikata ta fitar da wasu hotunan bidiyo da ke nuna rashin kyawun yanayin da masu haƙar ma'adinan suka tsinci kansu ciki. Ga ƙarin bayani a fassarar rahoton Mayeni Jones.
Faifan bidiyon da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu ta Afirka ta Kudu ta fitar sun nuna gwamman mutane zaune a ƙasa cikin datti. Wasu ba sa sanye da riga, kana duk sun nuna alamu na rama, an kuma sakaye fuskokinsu. Wata muryar wani namiji da ba a cikin na'urar ɗaukar bidiyon ba na cewa mutanen na fama da matuƙar yunwa, suna buƙatar taimako. Ya kuma ƙara da cewa mahaƙa ma'adinai 96 sun riga sun mutu, tare da roƙon da a samar musu da abinci. Wani faifan bidiyon kuma ya nuna jerin wasu abubuwa da ke nuna alamun cewa gawawwaki ne da aka naɗe a cikin jakunkunan leda a mahaƙar ma'adinan. Ƙungiyar ma'aikatan ta ce an ɗauki bidiyon ne a ranar Asabar. Kafafen yaɗa labaran ƙasar na ba da rahoton cewa sun buƙaci takunkumin rufe hanci don taimaka musu wajen rage shakar warin gawawwakin da suka riɓe. BBC bata iya samu ta tantance sahihancin fayafayen bidiyon ba. Rahotanni kan takamaiman adadin yawan waɗanda suka makale a mahakar ma'adanan sun sha bamban. Amma an yi amanna mutane akalla 500 ne suka makale a ramin a garin Stilfontein, arewa maso yammacin ƙasar, tun a watan Nuwamba. A ranar Juma'a ne babbar kotun Afirka ta Kudun ta bada umarni wa gwamnati da ta fitar da mutanen waje. An fara ayyukan ceton a safiyar Litinin, kuma zai ɗauki tsawon kwanaki kafin a kammala. An dai soki lamirin hukumar 'yan sandan ƙasar a shekarar da ta gabata kan hana shigar da abinci da ruwan sha zuwa cikin mahaƙar ma'adinan, tana mai kirarin cewa tana son tilastawa masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba su fito waje don a samu cafke su.
Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Mayeni Jones. Kuma bayanan da muke samu yanzu na cewa ƙungiyar ma'aikata ta Afirka ta Kudu ta ce adadin waɗanda aka ceto ya karu zuwa 26, kuma an gano gawarwaki tara. To yanzu kuma bari mu leƙa Najeriya. Jami'ai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar sun ce wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kashe manoma kusan 40 a wani hari da suka kai a garin Dumba. Wasu rahotanni sun ce adadin waɗanda suka mutu ya zarce 100. Wani jami'in gwamnatin jihar ya ce mayaƙan sun tara manoman ne sannan suka harbe su. Ga rahoton Rabi'atu Kabir Runka.
Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaru na jihar Borno, Usman Tar, ya fitar ta ce rahotannin da aka tattara na baya-bayan nan sun nuna cewa an kashe manoma 40 a harin na ranar Lahadi. Hakanan kuma akwai mutane da dama waɗanda ba a san inda suke ba. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya yi Allah wadai da harin, sannan ya buƙaci dakarun Najeriya da ke aiki a yankin arewa maso gabashin ƙasar da su zaƙulo waɗanda suka kai harin. Sanarwar ta bayyana cewa manoman sun faɗa tarkon maharan ne lokacin da suka tsallake yankunan da ke da tsaro zuwa yankunan da babu tsaro, lamarin da ya baiwa maharan damar kai musu farmaki. Sanarwar ta ce yankunan wurare ne da 'yan bindiga masu shawagi ke iya kai hare-hare cikin dare, kuma yankuna ne da ke kunshe da nakiyoyi. Lamarin da ya sanya gwamnan ya kira ga mutanen yankin su riƙa tsayawa a wuraren da aka riga aka tabbatar da tsaron su. Sanarwar ta ce fita daga tudun mun tsira da aka keɓe abu ne mai haɗari yayin da dakaru ke ƙoƙarin ganin sun tabbatar da tsaron lafiyar al'umma, a ɓangare ɗaya kuma suna ƙoƙarin yaƙar 'yan ta'adda, inda suke fargaba za a iya amfani da fararen hula a matsayin garkuwa.
Rahoton Rabi'atu Kabir Runka kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta gano wasu mutane masu amfani da wata sabuwar dabara ta yin garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa. Masu garkuwar na jan hankalin 'yan mata da sunan abota ko masoya a kafar intanet. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Legas, Olawale Ishola, ya sanar da cewa masu garkuwar sun kama 'yan mata 16 daga wurare daban-daban na jihar ta Legas da 'yan sanda suka yi nasarar kubutarwa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Kwamishinan 'yan sandan na jihar ta Lagos ya sanar da cewa an ceto 'yan mata 16 daga cikin hannun masu amfani da wannan sabon tsari ko kuma sabuwar dubara ta yin garkuwa da jama'a da aka bullo da ita a jihar ta Lagos. Ɗaya daga cikin irin waɗanda lamarin ya shafa ko kuma ya faru da ita, ita ce wata matashiya mai shekaru 15 da aka ceto bayan da suka yi game kai ita da samarinta. Sun nemi a biya kuɗin fansa daga mahaifiyarta ta salon nuna cewa an yi garkuwa da ita ne. Ya sanar da cewa wannan lamari ya faru ne a tsakanin watan Satumba na shekara ta 2024 zuwa wannan wata na Janairun da muke ciki.
Masu garkuwa da jama'ar da ke kurarin nuna cewa su abokai ne na kafofin sadarwa suna cimma burinsu ta hanyar gayyato mutanen da su zo Legas domin su halarci wani taron shaƙatawa na masoya. Masu garkuwar, a cewar rundunar 'yan sanda, na iya turawa waɗanda suka gayyato naira 500,000 a matsayin kuɗin tikitin jirgi zuwa Legas. Da zarar wanda aka gayyatar ta iso, za a kai ta wani otal na alfarma, a karɓe wayarta, a kuma kwashe kuɗin da ke cikin asusun ajiyarta na banki. Sannan wacce aka gayyatan a yi garkuwa da ita. Ta kira 'yan uwa da abokan arziki domin neman a aiko da kuɗin fansa ga waɗanda suka yi garkuwar da ita ta yin barazana da za a kashe ta idan ba a biya waɗannan kuɗi a cikin lokaci ba. Kwamishinan 'yan sandan nashar ta Legas ya yi kira ga jama'a, musamman ma 'yan mata, da su yi hattara da taka tsantsan wajen yin mu'amala da mutane ta hanyoyin sadarwa na zamani waɗanda ba su sani ba. Kwamishinan 'yan sanda ya sanar da cewa a ranar 8 ga watan Janairun nan na 2025 sun samu ƙorafi inda wata budurwa 'ya shekara 15 mai suna Anu Aluwafa Victoria ta bar gida ba tare da an san inda take ba. A ranar 9 ga wata sai mahaifiyarta ta samu kira da cewa a turo kuɗi a cikin wani asusun banki domin ta biya kuɗin fansan na 'yarta. Aka yi ta tura kuɗi sai da aka yi nasarar kama ta tare da sarmayinta da kuma ɗan jariri a ranar Juma'a da daddare. Abdou Halilu, sashen Hausan BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun na tsaro. Wani sabon rahoto da kamfanin nazarin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited ya fitar ya nuna cewa an samu raguwar kai hare-hare a Najeriya da kashi ɗaya bisa wato kashi 1.6 cikin ɗari a watan Disamban 2024. Rahoton ya ce aƙalla mutum 708 ne aka kashe a sassan ƙasar a watan na Disamba. Sannan kuma aka yi garkuwa da mutum 674, sai wasu 671 da suka mutu. Kan haka ne na tattauna da Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin na Beacon Security and Intelligence Limited, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Kamar da yadda muka saba, mukan tattara alƙaluma ne na tsaro da ababen da suka jawo matsalar tsaron a cikin ƙasa. To da yake watan 12 ne, sai muka yi nazarin daga farkon shekara zuwa watan 12. Sai kuma muka yi nazarin in ka raba shekara kashi huɗu, muka yi nazarin watan nan uku na ƙarshen shekara, sai kuma haka na rabin shekara, muka alakanta da ababen da suka faru a shekarar ta shige, wato shekara 2023 kenan, da na wayannan lokutan guda huɗu. To a taƙaice dai abin da muka gani in da muka diba wata da wata, sai muka ga cewa lalle an samu raguwan matsalolin tsaron. Ma'ana an ɗan samu ci gaba dukkan kusan ababe uku wanda muke dibawa, wato mace-mace kenan, da satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, da kuma ainihin su matsalolin tsaron da suke faruwa, an samu rage a duka uku ɗin. To amma kuma da muka zo muka diba na watan nan uku na ƙarshen shekara, sai muka ga cewa lalle har dai a satan jama'a don karɓan kuɗin fansa an samu ƙari mai yawa. Haka shi ma da muka diba alƙaluman na shekara gaba ɗaya da muka alakanta shi da abin da ya faru a shekara 2023, sai muka ga cewa lalle an samu ƙari.
Me raguwar da aka samu a kai hare-haren take nufi?
To muhimmin abu dai shine yunkurin da ɓangarorin tsaro suke yi na kai hare-hare, musamman ma kashe manya-manyan da kwamandojin 'yan bindiga da 'yan ta'adda wayanda suke yi, ya yi tasiri. To amma kamar yadda reporting ya nuna mana, wannan tasirin bai kai ya shafi ainihin ababen da suke jawo matsalar tsaron ba, wayanda kuma suna da nasaba ne da sha'ani na tattalin arziki, na zamantakewa, da ɗumaman yanayi, da makamai wanda suka yi yawaita a hannu wanda ba a ce suna riƙe da shi ba, da shaye-shayen ƙwayoyi da sauransu dai.
Kana tunanin matakan da ita gwamnati take ɗauka kan sha'anin tsaro ba sa aiki kenan?
Eh, in dai za a diba bisa ga mizanin a ce gaba ɗaya, kin ga misali a cikin kundin dokar ƙasa, tsarin dokar ƙasa, an bayar da ainihin shi menene tsaro, kare rayuka da dukiya na ɗan ƙasa. To amma in ka diba a ce a wata ɗaya an samu mutum kusan 700 wayanda suka rasu, to kin ga gaskiya yana da wuya a ce ana samun ci gaba irin yadda ake so.
Me kuke ganin ya kamata ita gwamnatin ta yi domin kawo maslaha a wannan matsala?
To lalle mun bayar da shawarwari, ciki ko muhimmin ma shine ta aiwatar da ƙudure-ƙuduren da take ta saka a cikin manufarta wadda ta fitar lokacin da take neman zaɓe. Akwai manufar ta fitar wadda ake ce ma Renewed Hope Agenda. Cikin Renewed Hope na akwai ababe kusan guda takwas wadda ta ayyana cewa za ta yi. To mun ƙara jaddada mata cewa ta yi maza ta samu ta aiwatar da wayannan shawarwarin. Na biyu shine tabbatar da cewa an ƙara haɗin kai da ke tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, yadda za a yi tafiya a tsintsiya maɗaurin ki guda. Akwai yunkurin da take na ƙoƙarin baima ƙananan hukumomi cin 'yancin gashin kansu, to su ma a saka su cikin tafiya, wato shugabannin ƙananan hukumomin nan kenan, ta yadda za a iya magance wa'annan matsalar da suke.